Sa'idun al-Khudri yayi inkari alanan ga Marwan. Ibn Hajar yace ƙarya ne, haka bata faru ba. Yace inkaru Abi Sa'idin al-Khudri kana bainahu wa bainahu. To shine wancan ɗan saroriya da ya tashi ya zabura, ba da shi ake munazara ba, ya hargitsa mana, ya kawo mana rikici. Saboda ya ga an tono abin da ba za su iya ba da kariya ba. Shi yasa ni da nayi ta maimaitawa cewa ku je wajen malamanku, ku tabbata sun jinjina ku, sun yadda cewa za ku iya munazaran nan. Mu mun san bayan da muke in muka haɗu da mukhalif mara gaskiya, mu mun san in muka haɗa muka sa wando ɗaya, ba ma iya sa wando ɗaya da maƙaryaci. Ina fata muna fahimta. To shi yasa muka yi ƙoƙarin rufa musu asiri, muka ce ga abin da za su. Yanzu abin da malam zai yi, ya fito mana da maganganun nan. In ya iya fito da su to, in ba zai iya fito da su ba, zama ya ƙare. In dai ba za ka iya fito da su ba, zama ya ƙare.
Ta shi ya ce lokaci yayi.
Na bar masa mamaci. Yanzu kawai ya ba mu amsa kan abubuwan.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala. To tunda aka fara dai, shi matsalar da take faruwa shi a sha'ani na munazara, ya kamata a rinka mutunta juna, ana duba kimar juna. Duk mutumin da ya zo yin munazara ya kamata a ce ya ya sa ikhlasi a cikin ransa, cewar Allah yake wa, ba wai ka rinka nuna masu sauraro ko masu kallo wata galaba ce da kai ƙoƙarin kai galaba akan wane, kana cewa ya gaza ko ya kaza. A'a, mai sauraro yana da hankali, zai ji ya kalla i gane me ake yi. Hadisi ne guda ɗaya na Abi Sa'id al-Khudri da aka kawo, aka ce wani bawan Allah Marwan ya zo zai yi khutba kafin ya sallar Idi. Wani bawan Allah ya miƙe tsaye, ƙwallon murya, ya ce ya kai Marwan, ba haka ake ba, ya za ka yi khutba kafin sallah? Abu Sa'id al-Khudri ya waffaka wancan bawan Allah, ya ce ya sauke nauyin da yake kansa, domin Annabi sallallahu alaihi ya ce marar aminkum munkaran. Hadisin nan baka ce ƙarya bane, baka ce ba haka yake ba, baka ce fassarar da aka yi mata ba daidai bane. Sannan maganar da kake cewar ga ruwayar da ta ce shi Abi Sa'id al-Khudri da kansa ma shi ya jawo Marwan da ya gina ƙoƙarin hawa minbari, baka ce ruwayar nan babu ita ba, baka ce wannan inkari ba alani bane. Ka tafi kana ta cewa wai ko an gaza ko kaza, kana ta wai wani malaman wasu jinjina. Duk wannan ƙoƙari ne na ka nuna mai sauraro kai kana wata galaba. Wannan ba wayan tattauna bane, ka tsaya ka tattauna tsakaninka da Allah kawai, Allah kake wa. Al-Imam an-Nawawi ƙarƙashin wancan hadisin da na kawo ya faɗa, ya ce wa amma qawluhu faqad qada ma alayhi, sai ya ce fa fihi tasrihun bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. A ƙarƙashin wancan hadisin a cikin sharhin Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗa, ya ce wannan magana da Abi Sa'id al-Khudri ya faɗa, faqad qada ma alayhi, kan wancan bawan Allah da ya ce wannan abin da kai kai daidai, ka sauke nauyin da yake kanka, sai ce wannan ya nuna cewar fa fihi tasrihun bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. Wannan ya nuna cewa Abi Sa'id al-Khudri ya bayyana inkarinsa ga Marwan. Karkashin wancan hadisin ya kamata malam mafa ka buɗe sharhin Nawawi ka ce wannan magana da na faɗa babu ita ko ƙarya ce. Duk abin da nake faɗe baka taɓa buɗe ka ce a wannan abin da ka faɗa ba haka bane ko ƙarya ne. Sai surutu kake kana cewa kaza kaza, an yi kaza, an yi kaza, malaman ku su jinjina ku kaza da kaza. Duk wannan ba taso ba. Cewa zaka a'a wannan abin da ka faɗa da Nawawi ya ce kaza ƙarya ne, gashi na buɗe babu. Shine magana mai hankali sai ya ya duba. Amma kai ta faman surutu kana walan keluwa kawai, alamu na ƙuruciya da fauda, ba daidai bane a tattaunawa. Wannan hadisin in ka koma sharhinsa cikin Aunul Ma'bud, cewa yayi fa yumkinu an yakuna al-inkara min Abi Sa'id al-Khudri waqa'a fi awwal al-amri summa ta'aqqabahu al-inkara min ar-rajul al-mazkur. Kenan wannan magana a cikin wannan littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, magana ce da take tabbatar da abin da muka faɗa cewar inkari ne.